Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Gumbar mata daga tumfafiya. Bayani mai matuƙar muhimmanci wanda babban fa'ida ne daga ciki shi ne furen tumfafiya. Kowa ya san yadda ya shahara a fagen mallaka na maganin mata. Na taɓa kawo irinsa a lokutan baya, wanda a wannan lokacin ya ɗara kowace irin gumba ta mata, domin babu wanda za ta yi aiki da ita ba ta ga canji a jikinta ko kuma wajen miji ba. Hakan sai ya faru ko da kuwa mace ba ta iya gamsar da miji. Kasancewar a yanzu mun sake inganta ta, sannan kuma ta ƙara shahara a wajen manyan mata. Hakan ya sa na sake kawo bayaninta bayan sake tabbatar da aikinta, musamman irin yadda wasu matan ke fama da ƙarancin ni'ima da rashin jin daɗi ko kuma gamsar da miji. A taƙaice wannan gumbar shanta ita kaɗai ko kuma kina sha da nono ko madara, hakan kuwa zai ba ki ni'ima sosai, ko da kuwa mace ba ta da aure yana daɗewa a jikinta, ba za ta dame ki ba, domin aikinta yana kankama ne a lokacin saduwa, gwargwadon yadda kika iya haɗawa shi ne gwargwadon aikinta. Bayan kin samu furen tumfafiya wanda yake ɗanye sai ki ajiye a gefe, sannan sai ki ɗauko gero wanda ba ki surfa ba, amma kin soya shi sama-sama, sai ki kawo dabino wanda yake a bushe sosai, sai kuma mazarƙwaila, amma fa ana gurza kwakwa a kai da gyaɗar mata wanda ita ma ana soyawa sama-sama, sai kuma kanumfari. To daga nan sai ki fara dakawa, ki jefa furen tumfafiya kina ƙara dakawa, haka ake ta yi har sai ya haɗe jikinsa. A kula sosai don kuskure kaɗan kika yi ba zai yi ba.